Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Za ka gani, ba zan kuma wasa da kai ba. Na faɗa mishi ina jin ƙwalla na taruwa a idanuna. Hankaɗa ne na faɗi can sai da bayana ya amsa. Kallon shi nake kamar zan yi kuka, wato shi ko a jikin shi sai dariya yake kamar zai shiɗe. Haka na bar mishi gurin na fita na koma ɗaki na sauya kayana na yi tare da kallon kayan da ya zuba min maganin. Duk abin da zai min bai taɓa min ciwo ba. Duk abin da zai min baya min zafi. Hasali ma uzuri da zaɓi na mishi a rayuwar shi domin kuwa ai bai da lafiya. Murmushi na yi tare da kallon ƙofar. A fusace ya bar gidan, zuciyar shi tana zafi. A bakin ƙofar fita Malik ya mishi magana. Tsaya malam, cak ya tsaya. Me matsalarka da yaran nan ne? Tambaya kake nema? Tambaya kake ko neman sani? Cikin isa da sanin waye shi ya ce mishi, gidan nan cike yake da sojoji, tabbas akwai matsala idan ka kuskura kai wani shirme mara fa'ida. Tambaya ta da kai na ƙarshe, me matsalarka da yaran? Cikin ƙarfin hali ya kalli idanun Malik ya ce mishi, ka je ka tambaye shi. Ya juya tare da barin gidan. Sam Malik bai wani damu can ba, amma kuma kalmar Almamun ya tsaya mishi a rai. Na sani, na sani, na sani, ni ruwa biyu ne. Shafa kan shi yana jan iska a bakin shi, tabbas akwai abin da yake faruwa a tsakaninsu. Aiki yake bayan ya cire hular shi, duk da ya maida hankali akan abin da yake, hakan bai hana shi ƙara hango gizon Mamun ba. Ajiyar zuciya ya sauke tare da kallon abin da yake a laptop ɗin shi, amma ba fahimta yake ba. Tura na'urar ya yi tare da dafe kan shi. Idan ya fahimci yanayin da yake ciki, limshe idanun shi na wasu few second kafin ya buɗe a kan na'urar wadda yake ganin kamar hoton Almamun ne shimfiɗe a kai. Murmushinsa yanayin yaron kamar ba namiji ba. Dafe kan shi ya tare da miƙewa yana mai buɗe firjin ɗin kusa da shi. Ya ɗauki gorar ruwa ya buɗe bakin ya kafa kanshi sai da ya sha rabin gorar. Kafin ya ɗago kai yana mai buɗe windon office ɗin shi. Kafin ya ɗago kai yana mai buɗe windon office ɗin shi da yake inda ake koya wa sabbin sojoji training. Lieutenant Khalil Ibrahim Ɗanba'ari yana kallon yadda wani matashi yake ta ƙoƙarin sai ya tuna mishi ranar da suka bar Almamun a asibitin. Abin da ya tsaya a ran shi yadda yaron yake zub da ƙwalla tare da nuna cewa yana son zama da Mohan. Shafa kan shi ya tare da ƙurawa hoton Mohan idanu. Ya san Mohan sanin gaske, ko da ya dawo hankalin shi bai zama dole ya kula da Almamun ba. Ɗaga wayar shi ya tare da kiran Malik, bayan Malik ya ɗauka sai da ya lumshe idanun shi kafin ya sauke ajiyar zuciya. Ya Mohan da jikin? Yallaɓai, da sauƙi sosai. What about Mamun? Ga shi can, okay ba shi to. Yana jin lokacin da Malik yake kiran shi. Hamma Malik, Hamma Malik, waye ne? Ya tambaye shi yana mai ɗaura wayar a kunnen shi. Mamun, ya kira sunan shi sound tone kamar ba zai iya kiran shi ba. Hamma na, ya aiki? Baka zo mana ba. Cikin wani irin farin ciki ɗan Ba'are ya shafa kanshi yana faɗin. Cutar brother, zan dawo. Insha Allahu, ya jikin Mohan ɗin? Jikin Hamma Mohan da sauƙi sosai, kuma dai yana daina firgita, sai dai to Allah ya kyauta. Gaya min waye? Ya tambaye shi yana murmushin jin daɗi. Shi ma Almamun murmushin jin daɗin ya yi. Sai ɗan Ba'are ya cire wayar a kunnen shi yana jan ajiyar zuciya, sannan ya saka wayar a record. Ya maida kunnen shi. Almamun, gaya min me yake faruwa? Ya tambaye shi a ɗaukance. Hamma, ai babu komi. Ware idanu ya kamar yana gaban Almamun. A gaya min dai. Ya faɗa da wata irin murya yana murmushi. A'a fa Hamma na. Kawai Hamma Mohan bai jin magana, idan ka zo sai ya yi tsallen kwaɗo sau 10. Kuma dama ɗazun na riƙe mishi kunne, sai na mishi bulala da tsintsiyar kwakwa. Zaro idanu ya tare da cewa Mohan, Mamman Nasir Akali ɗin zaka zane? Ya tambaye shi yana dariya kamar wanda yake gaban ɗan Ba'are. Ya shiga ƙunƙuni. To ka san me yake min ne? Gaya min ina jin ka. Yauwa.
Waccan ranar zuba min magani ya a jikina, jiya kuma tura ƙeya ta yi na faɗi. Yau kuma ina tsaye kawai sai na ji ya ɗauke ni sama. Gaskiya ya ci na mishi duka. Wani irin abu ya ji yana dukar ƙirjin shi. Amma bai maka komi ba ko? Ya tambaye shi ƙirjin shi yana bugawa very faster. Shi Almamun bai fahimci ma'anar tambayar ba, don haka ya kwashe da dariya yana faɗin, "Ai ya yi min komi, shi yasa nake son ka zo mu yi mishi bulala domin ya daina min haka." Kasa magana ya jikin shi har wani rawa yake. Hammana, ka yi shiru baka ce komi ba. Yadda ya mishi tambayar ya yi mugun gashe mishi jiki, kuma dama ga muryar Almamun ba irin ta maza ba ce. Hmm, ya ce mishi. Shi ma Almamun ya saki murmushi yana faɗin, "Hammana, zan tafi. Na kula da abincin." Ganin zai kashe wayar ya sauri mishi magana, "Almamun, don Allah ka kula da kanka." Shafa kan shi ya yi sannan ya kuma ci gaba da cewa, "Kar ka yarda wani ƙazamin wasa ya shiga tsakaninku. Ka tsaya a mai kula da lafiyar shi please." To shi kenan. Ya faɗa a sanyaye. A'a, ban ce kar ka kula da shi ba. A'a, ban ce kar ka kula da shi ba fa, kawai ka kula da yadda kuke mu'amala ce. Ba wai ban yarda da kai ba ne, na yarda da kai, don haka ka kula da kanka. To babu damuwa. Suka yi sallama. Malik yana amsar wayar ya shiga masifance shi. Tsabar shashanci, ta ya za ka bar yaron nan shi ɗaya yana kula da lafiyar Mohan? Ba ka san nauyinsa zai yi mishi yawa ba? Kar ka kuma, ba na son haka, ka saka ido a kansu. Allah ya ba shi lafiya. I'm sorry yallaɓai. Ya faɗa kamar yana gaban shi. Ya wuce, ya wuce. Sannan ya kashe wayar shi yana kuma hasashen yadda Mohan yake kokawa da Almamun. Dukar teburin gaban shi yana mai jin babu wani daɗi. To me yasa nake jin babu daɗi? Me yasa nake jin kamar ana cutar da yaron? Dafe ƙirjin shi da yake bugawa kamar me? Kafin ya ɗauki sauran ruwan shi ya sha yana jin kamar zuciyar shi za ta kama da wuta. Shafa kan shi ya yi ta yi yana kuma sauke ajiyar zuciya. Wannan wace irin jarabta ce haka? Zama ya tare da kallon sama yana nazarin me yake shirin faruwa da shi. A iya sanin shi dai Almamun namiji ne irin shi. Kuma bayan hakan babu wani abun da zai alaƙanta shi da mace. Dafe goshinsa ya yi da yatsu biyu na hannun shi. Ina ruwan mahaukaci. Kowa ya ji labarin nan sai an nemi saka ni a turu. Dariya ne kuma ya kama shi yana yi yana shafa kanshi. Tabbas ya cika babban mahaukaci. Duk mai hankali ya ji abin da ya yi sai ya yi dariya, balle kuma mahaukata 'yan uwan shi. Wasu manyan mutane ne su uku suka shiga wani sunƙurin daji. Bayan sun yi tafiya mai nisa kafin suka fara nufar wata tsohuwar hanya. Sai da suka yi tafiya mai nisa suna jin kukan wasu irin dabbobi masu matuƙar ban tsoro. Wata siririyar hanya ce da za ta kai su wata gada. Haurawa suka yi, kowa ya naɗe babbar rigar shi. Suna isa bakin ƙofar wanda yake saƙale da ƙwarangwal da mutum suka shiga cire kayansu tare da kwaɓe komi na jikinsu. Haka suka shiga cikin gidan inda wasu 'yan mata suka taso musu da ƙwarya a hannunsu. Suka yi ta zuba musu wani irin ruwa a saman kansu kafin suka zuba gwiwarsu a ƙasa. Aka kuma ba su wani irin ruwa suka shanye tas. Riƙe hannunsu 'yan matan suka yi har zuwa ƙofar ɗakin da baƙon yake. Zuwa ƙofar ɗakin da bokan yake. Ina la'anannu suke? Ina marasa rabon suke? Ina tsinannun la'anannun suke? Ina marasa rahama suke? Ku zo ga la'anannen arnan a gabanku. Dariya suka saka tare da shi sannan suka shiga ɗakin tare da zubewa a gaban shi kamar masu sujjada. Kallon shi suka yi ganin wata budurwa kyakkyawa a kan cinyar shi yana having sex da ita. Duk da ya tsufa bai hana shi jin ƙamshi kamar wani matashi ba. Bai hana shi jin kanshi kamar wani matashi ba. Kallon juna suka yi kafin 'yan matan ɗazun suka shigo. Dama suna sanye da wata fatar ɓauna. Ya rufe musu gabansu sai ganye da suka rufe ƙirjinsu da shi. Suna shigowa suka wuce gabansu tare da kallon su. Kowacce ta zauna a kan cinyar mutanen, a hankali suka yi ta ƙazamar mu'amala da su a gurin kafin suka fara ƙoƙarin zub da ruwan ƙazantarsu. Don shi ya riga su gamawa. Yana tashi ruwan shi da na yarinyar zubawa ya yi a wata tasa mai faɗi na zinariya, su ma haka suka juye nasu a tasar. Kafin 'yan matan suka ɗauki wani irin abu kamar ludayi suka saka a gabansu, ruwan ya fito suka juye a tasar. Kana suka fita a ɗakin. Tura tasar ya can lungu suna kallon gurin, wani ƙaton guza ya fito a hankali ya saka kan shi yana lasar ƙazamin abin.
Yana gyaɗa kanshi irin daɗin da yake ji, ƙara watsa wani abu ya akan guzar. Ya ci gaba da lasa har ya shanye tas ya koma lungun da yake. Kallon su ya tare da gyaɗa kanshi. Jinjina kai yake yana ƙara jin wani irin gamsuwa kafin ya kalli manyan mutanen. Har ni za a lalata wa darajojina? Watsa isgar ya tare da ƙura mishi ido. Wata uban ƙara ya ƙwala tare da miƙewa jikin shi yana rawa. Waye haka? Hoton Mohan da Almamun suke kokawar zai ba shi magani bayan ya sha. Ya faɗi aka cilla Almamun gefe. Ɗakin ya ɗauki duhu, can sai ga Mamun ya saka karatun Alƙur'ani a wani rediyo. Ihu da aljanun da suke tare da Mohan suke tare da yagar kamar jikinsu suna fatar jikinsu suna watsarwa. A take bokan ya kuma tura wasu aljanu ba su kai da shiga cikin gidan ba suka dawo a guje. Ƙarshe da ya nace sai ya tura wannan guzar ce ta kuma fitowa tare da sakin wata irin ƙara kamar ƙarar aradu. Cikin fusata da ɓacin rai ya shiga aiki babu kama hannun yaro. Yana yi yana watsa wani irin mai mai kama da jini, yana karanta ɗalasiman tsafi. Watsa manyan yake. Zunzurutun kaurin kai da bala'in zafin rai yake aiki domin gani yake idan ya kasa tamkar ya gaza ne, ta ya za a ci gaba da zuwa gare shi? Ta ya zai iya fuskantar mutane da cewa an yi galaba a kan shi? Ina ƙarya ne. Watsa manye wata irin koriyar wuta ta yi sama sai da ya ja da baya take ya kuma dawowa cikin ƙwaryar tsafin ya zauna yana ci yana juya, yana yi yana juyawa. Ƙarya ne. Ba a haife su ba, ba su isa ba. Da ni za su ja har sun kai matsayin da za su buga da ni. Ya nuna kanshi a fusace yana aikin, ya ƙi ya saduda. Don haka wutar ta yi kanshi da ƙarfi dole ya juya tare da matsawa da baya. Cikin mugun tsoro, sannan wutar ya kuma komawa cikin ƙwaryar. Ranshi ne ya ɓaci ya shiga aikata wasu Almamun da wasu abubuwa da ban tsoro. Yana kuma ɗiban ruwan jini a wata ƙwaryar ya buɗe wata ƙwaryar ya saka hannun shi. Ƙwari da tsutsa ya kwaso ya zuba a cikin jinin nan ya karanta wasu mugayen ɗalasiman tsafi. Munana ya ɗaga ƙwaryar sama waɗannan kalaman har da wasu kalmomin Arabiya tare da sunan Allah. Kafin ya saki ƙwaryar a tsakanin sama da ƙasa yana ambaton sunan Allah. Su kansu masu nema a gurin shi hankalinsu ya tashi. Balle shi da yake aikin ba ƙaramin bala'in wahala yake ci ba kuma ya ƙi ya nuna yana cikin damuwa. Sai da ya sauke wannan shaiɗanin aljanin mai kai kamar na maciji ya tura shi sannan ya mishi magana akan lallai ya tafi ya shiga jikin Mohan. Ajiyar zuciya ya sauke bayan aljanin ya shiga cikin ƙwaryar ya ci gaba da haɗa wanda zai hana. Ya ci gaba da haɗa wanda zai haɗa yana kallon ƙwaryar. Bayan kamar mintuna ƙalilan sai ga ɗakin da suke yana girgiza kamar za a fasa ɗakin, duhu ne ya mamaye ɗakin. Kafin wani abu ya faɗo ɗakin kamar wani ƙaton dutse deep ya dira a gabansu. Hu ya fashe da kuka yana ihu yake yana birgima. Kar ku zo. Ƙarƙuzu ka aike ni gurin da aka lalata min jikina, wayyo ni, wayyo ni rayuwata. Birgima yake, tashi munkiri, tashi mana, tashi mara kunya, har akwai mutanen da za su ja da ni. Da sauri ya ɓace ran shi a ɓace ya kalli mutanen cike da baƙin ciki yana mai jin wani matsanancin kunya da faɗuwar darajar shi. Ya nuna musu hanya tare da ɗauke kai ya ce ku ɗauki ƙwaryar jinin da za ku gani a waje ku haɗa a tare da jaririn mage da kuma jinjirin jaki ku binne su da ransu. Haka suka miƙe tare da mishi sujada sannan suka fita da bayansu. Suna fita ‘yan matan suka wanke su da ruwa bayan sun ba su wasu ƙananun ƙwarya mai ɗauke da jini. Kafa kansu suka yi sai da suka shanye tas sannan suka yi gyatsa suka faɗi buƙatarsu tare da yadda zai yi musu tare da barin gurin. Suna isowa suka kwashi kayansu suka bar gurin. Yau kam ya fi koyaushe ba ni wahala. Domin kuwa ban taɓa jin ko ganin tashin hankali ba tun da na ba shi maganin. Nake tsaye a bakin ƙofar. Cak na ga ya miƙe kafin kuma ya fara amai, yana yi yana jijjiga. Shigowar Malik ya sa shi ƙura mishi ido shi ma yana mamakin wannan al'amarin. Can ya fasa ihu wanda ya sa ɗakin ya amsa, kwanciya yana birgima kafin ya fara karkarwa, can kuwa sai ga ɗakin ya kama jijjiga. Karatun Alƙur'ani muka kunna haka muka yi ta shan wahala kafin can ya lafa. Bayan ya gama gwara kanshi a bango. Alhamdulillah.
In ji Hamma Malik. Ajiyar zuciya na sauke ina kallon shi kafin na ce mishi da saura fa, don har yanzu bai dawo hayyacin shi ba. Ina jin sai mun haɗa da limamin masallacin makarantar mu ne. Insha Allah, ito Allah ya sa a dace, amin ya Allah. Muka bar ɗakin bayan mun gama gyara mishi kwanciyar shi. Wannan karon kuɗina ma gida na kai saboda ban tafi hutu ba ne. Ina zaune a gurin Hamma Mohan. Ko da na je gidan, Inna ta kasa ta tsare, sai dai ita ma kamar Malam Ansar ce, domin kuwa ce min tai kar ka ganka cikin gidan kuɗi ka yi tsammanin Allah baya ganin ka ne. Ka san waye kai, ka kuma san yadda halittar ka yake, kar ka sake na ji wani abu ya fito. Ka kame kanka domin masu kuɗin nan ba kirki ne da wadatacce da su ba. Domin na lura da kwaɗayi na damun ka. Nan Malam Ansar ya kawo min ƙorafin rashin mutuncin da kake mishi Almamun. Ta kira sunansa cike da tsoronta, na ce mata, Inna, shi ma me yasa baya jan girman shi sai ya kai mai duka ta yi abin da bata taɓa yi ba saboda Malam Ansar ta yi min. Kai min shiru butulu kawai, ka san kanka ai. Kuma da yake kwaɗayi ya rufe maka idanu. Idan na fahimta Malam Ansar ya zo ya haɗa ni da su Inna ne. Lallai ka bar mutum a inda yake, ban yarda na yi wani abin da zai saka ta yi fushi ba. Na kwantar da kaina na yi ta ba ta haƙuri har ta sauko. Muna ciki Baba ya kawo min maganin da zan ci gaba da bashi. Assalamu alaikum, sannunku. Mamun, kana ta jira na ko? A'a, kawai dai zan isa da wuri ya sa na ƙagu. To ga su nan dai, sai dai ban sani ba ko zai amince ya ci wannan garin magani insha Allah. Idan ka karanta suratul Yasin za ka tofa ko ka rubuta mishi. Sai wannan za ka haɗa. A zuba a wani mazubi mai kyau ka yi ta bashi yana sha. Wancan mai suratul Yasin duk wanda ya yi mishi sharri zai koma kan shi. Ƙaiƙayi kenan. Wannan kuma suratul Rahman za ka karanta mishi, duk inda aka nufe shi da sharri zai kasance yana kaucewa ba tare da ya sani ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.